أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya cancanci bauta shi shi kaɗai, da ya sake haɗa mu a wani sabon shiri na Aiki da Hankali. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana ƙoƙari, yana fata, yana son ya nusar da mu yadda za mu riƙa amfani da hankulan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da su. Domin aiki da hankali shi ne sanadiyyar tsiran bawa a duniya, kuma shi ne sanadiyyar tsiran bawa a lahira. Domin da aiki da hankali ne mutum zai fahimci maganar da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi da shi. Da aiki da hankali ne mutum zai fahimci me aka aiko masa, me aka tsara masa ya bi, wato shari'ar da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da ita. Sannan da aiki da hankali ne mutum zai fahimci ɗimbin alkhairan da shari'ar musulunci ta ƙunsa. Da haka idan mutum bai aiki da hankalinsa ba, ba zai iya fahimtar wannan ba, ba zai iya fahimtar saƙon da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da shi ba. To, abin da hankali yake buƙata shine ilimi. Abincin hankali shine ilimi. Idan ya zama na cewar kowa Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi da hankali, ɗan adam, da shi ma ya fifita shi akan sauran halittu, ya mayyaze shi, da shi ya bambanta shi, ya fifita shi da sauran halittu, saboda da hankali ne shine mahalli na fahimtar shari'a. To don haka wajibi ne sai an ciyar da hankali abincinsa tukunna zai dinga aiki. Idan hankali ba shi da abinci, zai zama baya yin aiki. Gwargwadon abincin da ake bashi, gwargwadon aikin da zai yi. Da haka kowa ya bazama wajen neman ilimin sanin Allah subhanahu wata'ala, shine hanyar da hankalinsa zai bunƙasa, ya zama nagartacce, ya zama ƙosasshe, ya zama yana kazar-kazar, subhanallah, ya zama yana da cikakkiyar lafiya yadda zai dinga aiki 24 hours. To a shirinmu na Aiki da Hankali a baya mun tafi ga magana game da kowannenmu ya leƙo, ya hango, subhanallah, wato da basira, da idan hanka, da idan zucinsa, da hankalinsa ya hango ma'abota nadama a lahira. Idan ya hango su, ya ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi yanda za su, ya ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya misalta yaya za su, ya za su tsinci kansu a halin nadama, wato masu nadama a lahira kenan. Ya ji yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya misalta nadamar da za ta kama masu nadama a lahira. To wannan amfaninsa shine sai mutum kuma ya dawo, Sai ya ja kunnen kansa, sai ya zama yana sara yana duban bakin gatari, domin kada ya je ya jefa kansa cikin waɗannan ma'abotan nadama a ranar ƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya tsare mu domin rahamarsa da jin kansa, amin. To, kamar yadda ya gabata, wato nadama ta kasu kashi uku, kamar yadda ahalin nadaman ma daban-daban ne. Akwai nadamar da kafirai za su yi a lahira, sannan akwai nadamar da masaɓan Allah wanda suke sun musulmai ne amma sun miƙe ƙafa, sun kangare, sun yi abin da suka ga dama, sun ƙi jin magana, sun zalunci kansu. To akwai nadamar da za su yi. Sannan kuma akwai nadamar da muminai za su yi. Saboda kada mutum ya yi tsammanin cewar wai idan mutum mumini ne ba zai nadama a lahira ba, ko kuma idan mutum musulmi ne ba zai nadama a lahira ba, kafiri ne kaɗai zai nadama a lahira, ba haka ba ne. Mu fahimci cewar matsayin musulmi daban, matsayin mumini daban. Musulunci yana da wasu darajoji, daraja ta ɗaya, ta biyu, ta uku, kowanne tana bin kowace ta gaba ta fi ta bayanta. Farko shine mutum ya zama musulmi. Idan ya ƙara daraja shine zama mumini. Daraja ta uku shine zama muhsini. Al-islam wal iman wal ihsan, haka darajojin musulunci suke. To saboda haka hatta muminai akwai irin nadamar da za su yi a ranar lahira. Da haka almuhim abin da ake buƙata a wurin mutum ya dubi waɗannan abubuwa tun a halin yana duniya, tun a halin yana da dama, an ba shi dama. Yanzu damar mu tana hannunmu. Da haka mu yi amfani da damar mu, kar mu zo mu kasance cikin irin waɗanda za su yi nadama a lahira. Mun san cewar in aka je lahira ba a dawowa. Ko a maguzance an yadda da wannan, ko a al'adance an yadda da wannan, ko a jahilance an yadda da wannan, ballantana kuma a musulunci. To bari mu leƙo kafirai da mushrikai a lahira, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani yanayin yadda za su yi nadama. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratu Maryam aya ta 33, afwan, aya ta 39, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa anzirhum yawmal hasra idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa annabi mu alaihi salatu wassalam ya gargaɗi kafirai da mushrikai, wato marasa imani, akan cewa ya ce kuma ka gargaɗe su. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kuma ka gargaɗe su game da ranar nadama, yawmal khasra, ranar nadama. Allah ce idh qudiya al-amr, a lokacin da aka ƙare hisabi, wa hum fi ghaflatin, alhali suna cikin gafala. A ina? A cikin duniya. Suna rafkane, suna rafkane a duniya, sun zage, sun abin da suke so, sun kangare wa mahalicci, sun ƙi yadda da maganganun manzanni, sun ƙi yin imani da ranar lahira. Allah ya ce wahum la yu'minun, kuma su ba su yi imani ba. To abin da za mu leƙo shi ne mu hango, mu dubo wanda ya samu kansa a ranar ƙiyama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idh qudiya al-amr, a lokacin da aka ƙare hisabi, aka ƙirga lada, aka fayyace, babu zalunci a cikin hisabi, Babu zalunci a cikin hukuncin Allah. Yanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara wa bawa shine idan yi aiki guda ɗaya zai ba shi lada 10, haka yi masa alkawari. Lada 10 nan it depends da irin kyakkyawar niyya da yanda aikin ya zama tsarkakakke. A buɗe take ladan, a buɗe yake ila sab'i mi'atin bi'fin, zuwa ninki 700. A buɗe yake daga ninki 700 nan ila adha'afin kathiran, zuwa ninki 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 mai yawa ba adadi. Saboda me? Saboda mutum ya sami guzirin da zai yi rayuwar lahira da shi. Sannan kuma adalci irin na Allah Alkarim Al'akram Arhamur Rahimin, idan bawaye laifi guda ɗaya, wannan ina magana wanda yake da imani kenan, idan bawaye yi laifi guda ɗaya, lada kawai laifin za a rubuta masa, laifi ɗaya za a rubuta masa, ba za a rubuta masa laifi 10 ba, ba za a ninka ba, laifi ɗaya kawai. Kuma shi ma idan ya tuba sai a shafa wannan laifin in Allah Ubangiji ya karɓi tubansa ya so, sannan sai kuma a koma can wurin littafin lada, sai kuma a rubuta ladan wannan tuba da yi, saboda tuba ibada ne. Aiko mutum ya guji haɗuwa da Allah, billahi la'azimu ba a daidai ba. Duk wannan abin da ya mana? To idan muka leƙo muka ga ya mutum zai tsinci kansa idh qudiya al'amr, a lokacin da aka gama hisabi, aka ware wannan ba zalunci, a adalce, a karamce, a lutufance aka yi abin. Ga iya ladanka, ga iya wannan ɗinka, khalas an gama. Dama shi magana kafiri ba shi da maganar lada. Sharaɗin ba da lada sai mutum yana da imani. Allah yana karɓa daga wurin waɗanda suka yi imani da shi. Amma kafiri duk aikin alkhairin da zai yi, ko da zai yi shi dan Allah, to a duniya Allah zai saka masa, ba shi da komai a lahira shi, saboda bai yi imani ba. To abin da za mu leƙo shi ne mu hango mu gani lokacin da ɗan adam ya samu kansa a farfajiyar ƙiyama, an kammala hisabi, ba shi da komai. Wanda ya musa, ya yi shakka da shi, ya ƙaryata hukuncinsa da umarninsa da abin da ya faɗa, to gashi gashi kuma ba shi da kuma kowa a rana. A ranar kuma ba a tuba. Shi ne wannan nadamar da kowa zai kalla ya ja wa kansa kunne. Allah subhanahu wa ta'ala duba alkhairinsa da lutufinsa, tausasawa, wa anzirhum, kuma ka gargaɗe su. In ka ji ana gargaɗin mutum, to ba a so ya faɗa cikin wahala ne. Wa anzirhum yawmal khasra, ranar kiyama, ranar nadama. Idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. To wannan kenan kaɗan daga cikin me nadamar da kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba za su tsinci kansu. Idan aka gama hisabi sai me? Sai gida, kowa sai gidan da ya zaɓa. Wallahi, kuma gida biyu ne abin da yake tada hankali a lahira. Ba wai wannan a ce yana ƙasaitaccen gida, gidan bene ba. Ba wai wannan a ce a shi ma gidansa ƙasaitacce flat house ba. Ba wai wancan a ce i ba wannan dai gidan na bulo ne. Ba wancan ba a ce i alhamdulillah gidan ƙasa ne amma face face da shi. Wancan kuma a ce alhamdulillah suna kwanciyar hankalin su a bukka suke, different houses ko to ba haka bane. Lahira gida biyu ne, in ba mutum baya nan yana can. Allah kai mana tsari da wuta. To mu tafi ga irin nadama, mu leƙo irin nadamar da ma'abota laifuka, wato waɗanda suka su musulmai ne, musulmi mai taurin kai, musulmi mai kunnen ƙashi, musulmi da ya zauna ya zalunci kansa, bai ji tausayin kansa ba matsayinsa na ɗan adam wanda Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi, da haka ba shi da wani gata sai mahaliccinsa.
Duk wani alkhairi da yake ciki daga wurin mahaliccinsa yake taho masa. Duk wani wanda yake takama da shi daga abin halitta, iyaye ne, miji ne, ‘yan uwa ne, shugabanni ne, mutum yana takama da shugabansa ma irin bas ɗin shi ko kowa mutum yake takama da shi, Allah ne ya sahale masa wannan ya haɗa su. To abin da bai kamata ga ɗan adam ba, bai dace ba, bai dace ga hankali ba, a ce mutum zai iya saɓa wa mahaliccinsa akan ya kyautata wa mutum ɗan uwansa, ya zauna ya kunnen ƙashi, ya ƙi jin maganar Allah, ba ma ya neman ya ji, shi wai kawai tun da ya ce shi musulmi ne, wai haka zai ta tafiya, ya ta tafiya. Ai haka ake yi, haka mutum yake dilin a wajen aiki. Idan ya shiga wurin aiki, ya zama da cewar bai tambayi menene wannan wurin aikin yake buƙata ba, a'a haka kawai zai dinga wanko jikinsa ya sako kaya ya zo. Idan ya zo sai ya samu wuri ya zauna, idan lokacin tashi yayi kawai sai ya tafi gida. Ai haka yake yi. Ya ake yi a wurin aiki? Idan mutum ya je miƙe kafa ake ya zauna ya ta hira, sai lokacin tashi yayi kawai sai ya kamo kafa sai ya taho. To haka ma duniya gidan aiki ce. Mutum ya zo duniya dole sai ya san me zai yi, me zai yi, sai ya san manufar rayuwar shi. Saboda haka waɗanda suke kusa, akwai littafin sanin manufar rayuwa, in suna so su zo su siya, su karanta, su san me suka zo yi duniya, sai zuciyarsu ta fari, ta farin ciki, hankalinsu ya kwanta. Waɗanda suke nesa ma su aiko a saya musu. To subhanallahi, musulman da suka ce su musulmai ne, suka musulmai, amma kuma me suka zalunci kansu, ba su ci tausayin kansu ba, ba su riƙe mahaliccinsu ba, wanda tausayi gaba ɗaya a wurinsa yake, shi yake raba tausayi. Duk wanda kaga ya ci tausayinka, Allah ne ya taimake ka a kansa ya ji tausayinka wallahi. Ta cikin suratul Shura aya ta 44, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tara zalimina lamma ra'aw al'azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa annabi mu alaihi salatu wassalam, yake cewa kuma zaka ga azzalumai lokacin da suka ga azabar, wato azabar lahira. Lamma ra'aw al'azab, lokacin da suka ga azabar, yaqulun, suna cewa hal ila maraddin min sabil, ina ma da akwai wata damar komawa, ina wai duniya. Suna cewa ina ma akwai wata dama ta komawa duniya. Hal ila maraddin min sabil, babu damar. Wa ya taɓa mutuwa ya dawo kafin ma tashin kiyama, ballantana a farfajiyar kiyama? Wa ya taɓa mutuwa ya dawo? Wa ya taɓa mutuwa? Ba wanda ya taɓa mutuwa ya dawo, ballantana kuma a tashi kiyama, an gama ma komai kenan. To saboda haka dukkanin wani mai zaluntar kansa sai ya dubi wannan, sai ya dubi wannan. Subhanallah, mu leƙa mu hango da hankulanmu da idanun zukatanmu, mu hango wanda ya tsinci kansa a cikin wannan matsayi, wanda zai ce hal ila maraddi min sabil, ina ma da damar komawa duniya. A yi mi? A saka hijabi. A yi mi? A daina kallace-kallacen batsa. A yi mi? A daina wasting time. Mutum ya how many hours akan waya yana dube-dube, yana kalle-kalle, yana duban status ɗin mutane, yana duba Facebook, yana duba social media, yana cin dariya, bai damu da ya ga tsiraicin mata ba.
Ita ma bata damu ba ko menene, ai shaƙiyance shaƙiyance, ai faɗi maganan da ake so a ɓata lokaci. Mutum ya yi nesa da Alƙur'ani, mutum ya yi nesa da wa'azi. Wa'azi ba zai saurare shi ba sai wanda zai ba shi dariya. Haka fa muke rayuwa. Mutum kawai yana son ya ji malami ne sai an yi cutting ɗin inda ya bada dariya ko ya faɗi wata magana ta nishaɗi. Amma duk malamin da zai tunasar lahira, duk mai wa'azi ko malami, mai wa'azi daban malami daban. Duk mai wa'azi ko malamin da zai tunasar da lahira, ya tunasar akan halal, ya tunasar akan haram, wannan ba a buƙatarsa, ya yi tsauri, shi ba ɗan yau ba ne, ya dawo da jiya, ya dawo da da yanzu. Yanzu lokacin zamani ne, har cewa ake yanzu ai ba a jin wa'azi. To bismillah mutum. Bismillah mutum. Wannan aya ɗaya ce out of ayoyi masu yawa za a yi ta kuma kawo su da izinin Allah da rahmar Allah. Mutum ya sani, ya sani akwai wannan ranar. Wannan ba da kafirai ake ba, da musulmai ake. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Ba da kafirai ake ba. Inda suka zalunci kansu, suka wasting time, Allah ya baka time saboda me? Every moment ɗinka za ka iya neman yarda Allah da shi. Ba hana ka kuma ka walwala a cikin duniya ba. Ba hana ka kai nishaɗi ba, ba hana, amma komai an tsara maka yadda za ka yi. Menene yasa ake maka wannan gatan? Saboda Allah ya riga ya hukunta, ya ƙaddara, ya halicci gidaje biyu. Wallahi kuma duk wanda ya aikin wannan gurare, wallahi nan zai sa su. Aljanna an ƙawata ta, an ƙawata ta, ƙawatawar ƙawatawa. Abin da yake birge ni da aljanna, a ciki daga cikin abubuwan da suke birge ni da aljanna, aljanna ba gajiya. Subhana rabbi. Babu wahala. Kun ga rashin gajiyan nan, rashin wahala, babu ɓacin rai. Waɗannan abubuwan guda uku, sannan babu cuta. An ƙawata abin, babu gajiya, babu ɓacin rai, babu rashin lafiya. Subhanallahi. Haka aljanna aka tsara ta. Babu tsufa, babu rashin kyau, wato babu muni, babu wata gaba da za ta zama ba ta da kyau ba ta maka ba. Babu wata gaba ko kyau kyau na gaske. Haka rayuwar take ba. Babu rashin ci, babu rashin sha. Kuma without your effort, lami lafiya fa. Ba fafutukar neman abinci yan uwa, ba fafutukar neman kuɗi, ba fafutukar tara wani abu, ba fafutukar ka nemi wanda zai gyara maka gida. Mutum duk yanda ya kai da irin kuɗi ya gina gida ya tsara gida, masu gyara shi ma aiki ne, masu gyara shi ma su za su dinga ɓata masa rai. Saboda da wuya ka samu wanda 100% zai maka abin da kake so. Kuma a hakan ma sai kana me, sai kana supervising. A hakan ma ka biya kuɗin, ka ɗauki ƙwararrun, amma sai kana duba ba a yi can ba, ba a yi can ba, ba a yi can ba. Aljanna fa ƴan uwa, ba mu da wannan hutu ne, hutu walwala ce. Kana kusa da mahaliccinka, kana kusa da annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da annaba wannan da muka yi imani da su, waɗanda muka san su da waɗanda mu san su ba, duk suna nan. Sahabbai gaba ɗayansu Allah ya ƙara musu yadda suna nan. Matayen annabi alaihi salatu wasallam suna nan, ƴaƴayen annabi alaihi salatu wasallam suna nan, salihan bayi dukka. Me za a yi da duniya? Abinda aljanna za ta burge mai imani ke wanda ya yarda da ita kenan. Babu gajiya, babu wahala, ba rashin lafiya, babu rashi. La taju'a fiha wala ta'ara. Haka nan Allah subhanahu wataala ce, ba yunwa, babu kishirwa. Sannan ga nau'ikan wanda ya halicci ni'ima shi fa ya tsara aljanna. Dubi mu ga ni'imomin da suke cikin duniya. Idan mutum yana da kuɗin ya ci, to ballantana aljanna.
An yi providing, ba wani effort ɗin kawai. Ni'ima ce, sararawa ce, farin ciki ne, hutu ne. Shi ne fa aljanna. Subhanallah. Saboda haka mutum ya kiyaye, wallahi al'azim, kada wannan duniyar kwaɓaɓɓiya, subhanallah, taɓaɓɓiya. Allah subhanahu ta'ala ya tsine wa duniya da abin da yake cikinta, banda abin da ya shafe shi da ambatansa. A duniya mal'una, haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce. Subhanallah. Saboda haka nadama tana nan ga waɗanda suka tsaya suka miƙe, wanda suka zauna a duniya suka miƙe suka yi abin da suka ga dama, suka yi wasting time ɗinsu, suka yi abin da suka ga dama, kuma suna kiran kansu musulmi. Aka faɗa mata, aka faɗa wa hajiya, hajiya hijabi fa wajibi ne. Gaskiya ba zan iya sawa ba, gaskiya ni jikina baya son zafi, ina ma zan iya saka hijabi. Haka suke ba da amsa. Ka manta lokacin da za a zare maka rai ka tafi, amma lokacin da ake maka wanka kuma kana ji, lokacin da ake shirya ka kana ji. Wannan hijabi na gaske za a sa wa hajiya. Har niqab, niqab ma original, tunda niqab ɗin mu ana ganin idan dinan mu. To ko niqab ɗin da ake sa wa mamaci, ake sa wa gawa, ita sun kuma ɗaure kan ake ma. To sai yaya tun daga safa har niqab, lokacin bismillah mutum ya cire. Kuma idan aka tallafe shi aka ɗauke shi inda za a kai shi rami ne. Nan kuma maybe a mota akwai AC, a gida akwai AC, akwai a office akwai AC, amma ka ƙi ka ba Allah kai abin da yake so. Baka san me ya shirya maka ba na alkhairi, na karamci, na dace idan ka je lahira. A'a, abin da kake nema abin da ya fi ƙarfinka. Kuma wai a nan ne kake gudun wani ɗan ƙanƙanin abu, sai kuma kake inviting ɗin gindimeman abin da ya fi ƙarfin a misalta shi. Shine azabar Allah. To saboda haka ‘yan uwa, mu yi aiki da hankulanmu mu leƙo waɗannan ahalin nadama, mutumin da ya tsinci kansa a farfajiyar lahira. Babu uba, babu uwa, ba iyaye. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi, haka mahalicin ya ce. Kowa ya guje wa waɗannan. Ba wanda zai taimaki wani, duk irin shakuwa ta iyaye da 'ya'ya, amma lokacin ɗa yana guje wa iyaye, iyaye suna guje wa ɗa. Duk shakuwa ta miji da mata, mata tana guje wa miji, shi ma yana guje mata ta kai ta kai. Subhanallah. Babu maganar aboki, kawai ranar waye abokin mutum, the best friend ɗin shi shine aikinsa. Ranar da abubuwan da yake cikinta ba ƙarami ba ne. An kusanto da rana, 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 kamu ɗaya tsakaninta da kawunan mutane. Rana, ‘yan uwa, rana da idan ta ƙwalle mutum ba zai iya taka ƙafarsa a waje a dandare siminti ba. Rana, duba, ruwan zafi idan ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, tafasa zaɓalɓala, how many degrees Celsius ne? To rana tana da degree Celsius nawa? Gurin da ya fi kowanne sanyi ma a cikin rana. Wallahi la'azimi yan uwa, mu ji tausayin kanmu. An kusanto da rana, subhanallah, kowa yana tsirara, kowa yana tsirara. Haka Annabi ma alaihi sallam ke cewa za mu tashi. Kowa firgici, subhanallah, an naɗe ƙasa, an shimfiɗa mai siraɗi, subhanallah, ƙasa jahannama, siraɗi kuma tsininsa. Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa ahaddu min as-sayf wa adaqqu min ash-sha'r, ya fi silin gashi siranta. Kowa ya ciro silin gashinsa, ai kowa yana da shi. Ciro silin gashi ka taɓa ka miƙar da shi ka ga sirantarsa.
To Annabi alaihi salatu wasalam as-sadiq al-masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, yace sirafi sirantarsa ya fi silin gashi, wa akhaddu min as-sayf, kuma ya fi takobi kaifi. Wallahi mai hankali, abinda Allah ya tsara a lahira babu abin halittar da zai iya da shi. Maganinsa kaɗai imani da Allah da biyayya ga Allah. To nan ne kowa sai ya bi. Allah rantsuwa yi a cikin sautin Maryam, Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in minkum illa wariduha. Rantsuwa Allah yi, babu wani ɗaya daga cikin mu wallahi sai ya bi. Illa wariduha. Yace kana ala rabbika khataman maqdiyan. Sai daga baya yace thumma nunajji alladhina taqaw. Kowa sai ya bi. Amma bayan an bi, Allah subhanahu wata'ala sai ya tsirar da waɗanda suka bi shi da taqwa. Wa nadharu zalimina fiha jithiyan, Allah ya ce mu bar azzalimai a ciki suna gurfani, saboda azzalimai ba za su iya wucewa ba. To a ranar ne fa ɗan adam ya hanga can, ya hanga can, ya rasa yanda zai ga abin da ya fi ƙarfinsa. Wannan ba maganar wuyar yunwa ba ce, ba maganar wuyar rashin kuɗi ba ne, ba maganar problem ɗin shugabanni ba ne, ƙuntata wasu, ba maganar problem ɗin wai tsada ba ne, a'a abin da zai taɓa jikin mutum ne. Wa tara zalimina lamma ra'aw al'azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil. Ina ma da damar komawa duniya? Babu. Saboda haka mai ƙin jin wa'azi ko idan ya ji ya shafe shi, ya take shi a ƙasan silifas ɗin shi, bismillarsa. Idan kuma ya tubar wa Allah, haka Allah subhanahu ta'ala yake so mutum ya tuba kafin ya haɗu da shi, ya tuba ya daina, saboda wannan rana tana nan za ta zo. Allah subhanahu ta'ala ya mana tsari da nadama. To wannan ma'abuta zaɓo kenan, sai wani sati da izinin Allah za a ɗora a kansu. To mu tafi kuma ga masu imani. To su kuma wace irin nadama za su? Mai imani mai imani ne, baiwa ƙarshe Allah ya ba mutum imani, Allah ka ba mu, ka tabbatar da mu akai. Mu'adh bin Jabal, sahabi na Annabi alaihi salatu wasalam, Allah ya ƙara masa yarda da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wasalam, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hadisi Tabarani da Baihaqi suka fitar da shi, Albani ya sa shi a silsila ad-da'ifa. To abinda Mu'adh bin Jabal yake cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce cewar dan aljanna ba shi da wata nadama, ba shi da nadama sai dai kawai akan wani lokaci, wata sa'a, wato wani lokaci da ya zo masa ya wuce shi bai ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ba. To kun ji irin nadamar mumini. Sai malamai suke cewa a lokacin da ake tsaye a lokacin hisabi, wato mumini zai nadama ina ma a ce dukka lokutan da ya kwashe a duniya kafatan ɗinsa ba lokacin da ya yi misin ɗin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda ladan da ya ga ana ruɓanyawa na masu yin biyayya ga Allah. Saboda me? Saboda karamcin da Allah subhanahu wa ta'ala yi masa tun daga lokacin da za a ɗauransa da lokacin da yake kabarinsa, ya kwanta a kabari lafiya, ya tashi aka yi masa karamci, aka yi masa bishara, mala'iku suka tarbe shi. Sannan kuma yana tsaye yana ganin yanda masu waɗanda suka dace suke yi. Da wannan ita ce kaɗai nadamar mumini. Amma mumini in ya shiga aljanna babu maganar nadama. Aljanna ba gidan nadama ba ce, gida ne ana shiga kawai saka yau komai ya tafi. Mala'iku su kansu za su ce da ɗan aljanna, tsibtum, kun ji daɗi, fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna masu dawwama. Mala'ikan da bai san wuya ba, saboda abin da aka tsara a aljanna, abin da Allah subhanahu wataala ya karamci da shi a aljanna, hatta mala'iku Allah ya ce idan 'yan aljanna suka zo za su shiga aljanna su ce tsibtum, kun ji daɗi, fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna masu dawwama.
Wato su ne musu congratulation, su ne musu murna. To mumini ba shi da wata nadama sai dai me? Sai dai lokacin da ya bari ya kubce masa bai yi ibada ba. Wato idan ya je ya ga karamcin Allah, saboda Allah alkarim ne, alwadud, abin da za ka so ne mutum zai ina ma a ce ibadar da na yi, idan kamar mutum ya yi ibada kamar misali mutum a ce kamar a cikin 100 ya yi kamar 20%, zai ce ina ma 100% na yi. Waɗanda suka yi ma 90% ɗin za su ce ina ma sun yi sama da ma 100 ɗin. Saboda me? Saboda bin Allah, bin Allah, subhanallahi, wato alama ce ta cewar bawa ya gode wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Daga Annabi alaihi salatu wassalam, ku duba ku ga ibada ta Annabi alaihi salatu wassalam, kowane motsinsa ambatan Allah ne. Duka rayuwar ambatan Allah ce, in ba a da'awa ana mi kowace rayuwar ibada ce. Amma Nana Aisha take cewa Nabi alaihi salatu wassalam yana sallah, yana sallar dare, yana har sai da kafafuwansa suka kumbura. Har Nana Aisha take masa koki, ya Rasulullah, bayan Allah ya gafarta maka kaza kaza kaza. Me yace? Yace afala akuna abdan shakuran, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Godewa abin da aka yi masa yake yi. Da ka bauta wa Allah, bin Allah subhanahu wataala godiya ce. Butulcewa Allah kuma, dama kafirci shine me? Ka butulce, ka butulce abin da Allah subhanahu wataala ya maka. Na halitta, na gata, na kawo ka duniya. To subhanallah, ‘yan uwa, a nan nake ganin insha Allah zan dakata sai wani sati kuma insha Allah, da fatan hankulanmu za su yi aiki, aiki na gaske akan waɗannan ahalin nadama, sai mu gani, mu ga irin nadama ta kafirai, ta mushrikai, su ta musamman ce, mu ga nadama wanda musulmi zai yi wanda ya zalunci kansa. Kun san a yanzu rayuwar da muke ciki ya lokaci ne na zaluntar kai. Musulmai sun kau da kai game da musulunci, sun iya kau da kai, har abin ya zama ma abun ma tsoron ma mutum ya iya furtawa. An kau da kai, musulunci ya zama baƙo wurin musulmai. Kawai suna claiming ɗin shi ne da harsunansu, amma musulunci ya zama baƙo. Da zarar ka aikata kai practicing ɗin wani abu daga cikin musulunci, sai a kalle ka, sai a ga cewar wani abu ne kamar irin bawai, wani abu ne wani strange, ba a saba da shi ba. Nan da nan za a iya ce maka ka tsaurara, nan da nan za a iya ce maka ka takura kanka, nan da nan za a ce ka takura wa wani, nan da nan za a ce kai kun fiye kaza kaza, shi musulunci mai sauƙi ne. To mutum bai san ma musuluncin ba kuma, amma yake ne yake cewa mai sauƙi ne. Musulunci mai sauƙi ne saboda shari'arsa mafita ce a gurin musulmai. Duk abin da kwa ya zama cewar magani ga lalurar mutum, to shi ne mafi alkhairi a gare shi. Duk abin da idan ka yi shi zai zame maka, ya zame maka maganin matsalarka, to ai ko wannan abin shine maslaha a wurinka. To haka shari'ar Allah ce. ‘Yan uwa, fatan alkhairan Allah subhanahu ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu ikhlasi. Ikhlasi shine tsarkake niyya ga ibada, kuma ya ba mu ikon mu kwaikwayi, mu koyi annabi alaihi, mu kwaikwayi annabi alaihi salatu wassalam, wato mu masa biyayya, mu bi sunnarsa qaulan wa fi'lan. Amin. Shine sharaɗin karɓar aiki. Allah subhanahu ta'ala ya arzuta mu da ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah Ubangiji ya tsirar da mu, ya kare mu daga dukkanin fitintunu, fitintunu waɗanda suke zuba kamar yayyafi a yanzu. Ba su bar imani ba, ba su bar lafiya ba, ba su bar mutunci ba, ba su bar rayuwar yau da gobe ba, kawai yayyafi ne, sai dai mu kiyaye. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batana ya rabbal alamin. Allah ya mana tsari da dukkanin sharri, Allah ya inganci imanin mu, Allah ya tabbatar da mu akan imani, Allah ya taimake mu mu mutu da imani, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirk. Allah ka sa ba ma daga cikin ahalin nadama.
Ya Allah, a lahira. Allah ka taimake mu mu abin da za ka yarda da mu. Allah ka yafi mana, ka shirya da mu, ka shirya da 'ya'yanmu da zuri'anmu da dukkanin al'ummar musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da musulmi, ya ganar da su, ya fitar da su daga dukkanin kunci a duk inda suke. Allahu ta'ala a'lam. Wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.